Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na biyu. San Tasnim ta nemi dariya koya take ta kasa. Ki gaishe da su Hamna, bari in duba girki. Tam, za su ji, ki kula da kanki. Ke ma haka. Tasnim ta faɗi tana sauke waya daga kunnenta. Cikin kanta tana lissafin kwanaki 16 cif rabon da ta sa Rafik a idanunta. Sai dai ta ji motsin shigowarsa da fitarsa wasu lokutan. Duk da bata ga laifinsa ba, hakan bai hana abin da yake yi mata ya mata ciwo na gaske ba. Hannunta ta sa tana goge hawayen da suka samu wajen zama tare da ita yanzu. Yanda suke saurin zuba abin har mamaki yake bata. Marata ta ji kamar za ta yi mata ciwo. Ta limshe idanuwanta. Wannan karan ta yi ƙari har na kusan sati. Kano. Idanuwan shi kafa suke akan kwalaben kodin ɗin da ke gaban shi. Hannuwan shi da suke a damtse har ƙaiƙayi suke mishi na son ɗaukar kwalba. Zai iya rantsewa har kan harshen shi yana jin ɗanɗanon haɗin da yake cikin kwalbar da ya fi komai tafiyar mishi da damuwa. Agogon da ke bangon ɗakin ya ji ya soma kukan da yake yi duk lokacin da awa ta cika, sannan ya soma bugawar da yake jin ƙirga har cikin zuciyarsa. Sai da ya buga 12 cif tukunna ya shirin da ya gauraye ɗakin. Hannun shi ya miƙa ya ɗauki kwalba ɗaya, cike da sabo ya girgiza ta, yana gauraye ƙwayoyin da ke ciki da ya san sun gama narkewa. Zuwa yanzu abu ɗaya ne yake ci masa rai. Damuwa ɗaya ce ta addabe shi da hanya ɗaya ya sani da zai iya manta da koma menene. Kai min alƙawari? Zan iya yarda da kai wannan karan? Kamar magana ta tunkuɗa hannun shi ne, zuciyar shi ta yi wani irin bushewa. Yana jin ɗanɗanon kodin ɗin da ƙwayar akan harshen shi. Ya limshe idanunsa cike da jin yadda yake ratsa shi, yana gamsar da kishin da ya na watanni yana ji. Da sauri ya kwankwaɗe kwalbar gaba ɗaya, yana mai da numfashi. Ajiyewa ya kuma ɗaukar wata kwalbar ya kwance. Yana son ya daina ganin fuskar yayin nashi cikin zuciyar shi. Yana son ya daina ganin fuskarta. Yana son ya daina jin abin da yake ji. Ya ɗaga kwalbar kenan wayar shi ta yi ƙara da sai da ta tsorata shi, har kwalbar na shirin suɓucewa daga hannun shi. Juyar da kanshi yana kallon wayar da ke gefen shi ajiye. Ganin namba da aka kira shi da ita ya sa shi ajiye kwalbar yana ɗauko wayar da sauri. Ya fak! Ya faɗi zuciyar shi na dokawa. Muna Aminu Kano ti, bai bari ya ƙarasa bai wani irin miƙewa cike da tashin hankali. What? Ina yayan? Me ya same shi? Me ya faru? Ya jero tambayoyin yana zira takalman da bai tsaya ya duba kowane kala ba ne. In ka ƙaraso zan faɗa maka, ana buƙatar jini ne ma shi yasa na kira ka. Dan dafe kai yayi, yana jin an kashe wayar daga ɗaya ɓangaren. Damn! Damn it! Yake faɗi zuciyarsa na dokawa da sauri-sauri. Da sauri ya fita daga ɓangaren su. Yana ganin mutanen da ke kai kawo a harabar gidan nasu. Bai tuna makullin motar shi baya jikin shi ba, sai da ya ƙarasa inda motar take. Shit! Ya furta. Ba zai iya ɓata lokacin koma cikin gidan ɗauko mukulli ba. Da gudu-gudu ya fita daga gidan. Haka ya ƙarasa bakin titin unguwar tasu. Ya koyi sa'a mai Napep ya zo wucewa, ya tare shi ya shiga. Hannun shi biyu da yake zaune a cikin Napep ɗin. Inda zai iya da ya zane kanshi da kanshi. Me yake tunani? Me ya ma kanshi mintuna kaɗan da suka wuce? Jini ake buƙata shi yasa na kira ka. Dago fuskar shi yana jan numfashi. Gurbi ɗin jininsu ɗaya da yaya fak. Amma baya jin abin da ya sha zai bari a ɗiba. Haɗin na da ƙarfi. Duk da kanshi ya saba ɗaukar cajin, yana jin yadda idanuwansa ke buɗewa cike da izzar da haɗin ne kawai yake saka shi ya ji. Malam, tsoron Napep ɗin kake yi ne? Ta rige buƙata ran shi a ɓace. Gaba ɗaya raina gudun da mai Napep ɗin yake yi. Da yake bai haɗu da ɗan rigima ba, sai ya murmushi kawai, bai ce da shi komai ba. Suna ƙarasa Aminu Kano ya zaro 500 ya bashi. Dan bai ma tambaya ko nawa ba ne ya wuce yana laliban namba fak a cikin wayar shi, dan ya ji ko suna ta ina. AKTH ba bakonsa ba ne. Asali ma da asibitin na zama gida da an ba su wani ɓangare a ciki saboda yawan zuwan da suke. Kwatancen wajen ya yi mishi. San baya son tunanin duk wani abu sai ya ƙarasa tukunna. Ganin Yasir tsaye ga kuma 'yan sanda guda huɗu ya sa ta da jin zuciyarsa ta dawo cikin ƙafafunsa. Kamar duk takun da yake zuwa inda suke yana take ta ne, shi yasa take bugawa cikin wani irin sauri. Yana iya jin yadda duk wani jini ya bar cikin fuskarsa saboda tashin hankali. Sai yawo yake da idanunsa kan rigar jikin Yasir da ke jike da jini daga kafaɗarsa zuwa ƙirjinsa. Ciwo yake nema don ganin ta inda jinin ya fito ya kasa gani. Dan ko kaɗan baya son ya kama kanshi jinin Yaya Fak ne a jikin rigar Yasir. Muryar shi can ƙasa yake kallon Yasir ya ce, yana ina? Ka kwantar da hankalin. Damn it!
Yana ina? Tarik ya faɗi ba tare da ya damu da mutanen da suke kallonsa ba saboda ɗaga muryar da ya yi. Yadda abin da ya sha yake mishi yawo ba tare da ya ishe shi ba, yanda zai ƙarasa juya ɓacin ransa yake nema. Dalili kawai yake son ya samu, kuma Yasir yana son ya bashi ɗaya. Idanuwan shi cike da ban haƙuri yake kallon Tarik ɗin da faɗin, yana ɗakin tiyata. Tiyata? Yasir ya ɗan ɗaga mishi kai. Sai da ya rintse idanuwansa da suke wani ƙasa-ƙasa da kansu tukunna ya buɗe su. Rashin haƙurina yana gab da rinjayar haƙurina. Ka fara min magana yadda zan fahimta, ya Yasir. Harbin shi aka yi. Magana ta yi amsa kowa ta ko'ina a jikin Tarik. Kunnuwansa suka yi masa wani dum. Ya faɗi can ƙasan maƙoshi yana daƙuna ma Yasir fuska da ke nuna yana son ya sake maimaita mishi don ya fahimta. Harbin shi aka yi akan hanyar mu ta dawowa. Dariya Tarik ya yi, saboda bai san abin da ya kamata ya ba da ya wuce wannan. Sosai yake dariyar, da ya sa Yasir takowa ya ƙaraso inda yake yana dafa kafaɗar shi. Amma sai ya sauri ya ture kamar an ɗora mishi wuta, haɗi da juya ya hankaɗa shi baya. Duk sanda kuka fita tare sai an samu matsala. Ya aka yi harbin akan shi kawai ya tsaya? Maganin bindiga ka sha da kai bai same ka ba? Tarik! Yasir ya kira shi da damuwa haɗi da kashedi a muryar shi. Sosai Tarik ya matsa dab da shi, fuskarsa cikin tashin hankali. Muryarsa can ƙasa. Ina son sanin yadda aka yi kai kake tsaye a nan, ya yi fak kuma yake duk inda yake a yanzu. Tarik ya ƙarasa magana yana barin Yasir ya ga abin da yake ji ta cikin idanun shi. Tsoro ne bayyananne, daga jikin shi komai kyarma yake. Yana jin yadda duniya ta ƙara mishi wani irin girma. Fayau yake ganinta, sai shi kaɗai a tsaye. Wannan karan kyarmar har wajen jikin shi ta nuna kamar mai jin sanyi. Wanda zai ba da jinin bai zo ba ne? Tambaya ta sa su Tarik juya su dukansu. Da sauri Tarik ya ƙarasa inda likitan yake. Wallahi shi kaɗai ya rage min, ban da kowa, daga ni sai shi. Yana ina? Ya tashi? Ka ban da in gan shi, in ya ji magana ta zai tashi. Ganin yadda Tarik ɗin yake maganganu kamar ba cikin hayyacinsa ba, ya sa likitan kama hannun shi yana jansa suka nufi hanyar da ya fito. Yasir yana bin bayan su har ofis ɗin likitan. Zaune da Tarik ya kan kujera, yana miƙa hannu ya ɗauko roba faro wadda ke ajiye kan tebur ya miƙa masa. Ba musu Tarik ya karɓa ya buɗe yana shan ruwan sosai. Duk da kishin da yake ji ba na ruwan ba ne, bai hana shi jin nutsuwa ba. A ƙasa ya ajiye roba yana kallon likitan. Yana ina? Ya buƙata yana ƙoƙarin saka nutsuwar da baya ji cikin muryarsa. Ba abin da zan iya ce maka yanzu, jininsa O ne, yana wahala. Bai bari ya ƙarasa ba ya katse shi da faɗin, jininmu iri ɗaya ne, amma ban san ko za a iya ɗiba ba. Tarik ya ƙarasa muryarsa na sauka ƙasa, cike da wani yanayi mai wuyar fassara. In wani abu ya sami Yaya Fak, sai kuma ya girgiza kanshi, saboda tunanin wani abu zai same shi ɗin ma neman saka numfashin shi tsayawa yake. Idanuwan shi ya sauke cikin na likitan. Na sha codeine da mix, ban san ko za a iya ɗaukar jinina ba. Wani irin kallo likitan yake ma Tarik cike da fassarori kala-kala. Rai a ɓace Tarik ya ce, kar ka ja layi a rayuwata ba tare da ka san farkonta ba. Ka ji da matsalarka, ni ma in ji da tawa. Har yanzu da kallon da Tarik baya so a idanuwan likitan. Baya so mutane na yanke mishi hukunci, tunda asalin ikon hakan ba a hannunsu yake ba. Laifukan shi da rayuwarsa ba matsalarsu ba ne. Za a iya samu, da tsada sosai in za ku iya siya, cewar likitan. Duk abin da ya kamata a yi mishi a yi, so nawa zan faɗa maka hakan? Yasir da ke tsaye ya faɗi. Kai likitan ya ɗaga musu yana fita, su ma suka bi bayan shi, har sai da ya juyo ce musu, iya nan za ku iya tsayawa. Kallon shi Tarik yake kamar yana son musu hakan, ko Yasir ya ɗauka zai yi gardama. Amma sai ya ga bai ce komai ba ya tsaya. Idanuwan shi dai na kafa akan likitan har ya shiga ɗakin tiyatar. Sauke numfashi mai nauyi Yasir yana zama akan doguwar kujerar da ke wajen. Tarik, ka zauna. Shiru yayi kamar ba da shi yake ba. Tarik, ya sake kira. In ba faɗa min za ka yi in ka bar asibitin nan ka bar rayuwar yayana ba, kar ka sake min magana don Allah. Ka bar ni in ji da abin da yake damuna. Shiru ya ƙyale shi. Bai san ta inda zai faɗa ma Tarik cewa duk wani abu da zai sami yayan nashi da yake ɗora a kan shi ba haka ba ne. Zai iya yin komai saboda Ashfaq, idan har bai fi ƙarfin ikon shi ba. Ba zai taɓa bari wani abu ya same shi ba saboda dalilai da yawa. Bai san ko awa nawa suka ɗauka ba, banda bugun zuciyarsa babu abin da yake iya fahimta. Sai zufar da yakan sa hannu lokaci zuwa lokaci yana gogewa daga goshin shi. Komai na asibitin na son dawo mishi da abin da baya son tunawa. Komai na yanayin na sa jikinsa sanyi. Buɗe ɗakin tiyatar ya ga an yi, kama aka gangaro da gado daga cikin shi ana nufar wani ɗakin da shi. Kamar wanda aka dasa haka yake jin ƙafafunsa, sun yi mishi nauyi ya kasa ƙarasawa. Jikin shi ya ɗauki wani irin sanyi. Har sai da ya ji Yasir ya ɗan taɓa shi.
Tukunna ya ɗaga ƙafarsa da ta yi masa wani irin nauyi yana fara taka zuwa ɗakin da aka shiga da Ashfaq ɗin. Sai jin hannuwan shi yake kamar babu jini. Da kyar ya iya tura ƙofar ɗakin a hankali yana tsaye da idanuwansa akan Ashfaq da ke kwance akan gado, wani siririn tube dogo a hancinsa. Ga ƙarin jini a hannun shi, fuskarsa ta yi wani irin haske da ta sa duk wani fargaba da tsoro da Tarik ɗin yake ji yana ƙara haɗe mishi waje ɗaya. Ƙafafun shi na rawa ya ƙarasa cikin ɗakin inda gadon yake. Ya dai ga bakin likitan yana motsi, sai dai ko me yake faɗi baya ƙarasowa kunnen shi. Tsugunawa yana dafa gadon da hannayen shi. "Ya Fak," ya kira a hankali. Ko shi da wuya idan ya ji muryar, balle Ashfaq da bai san duniyar da yake ba. Ka cika damuwa. Ɗan yankan na hankalinka duk ya tashi kamar ba namiji ba? Tarik ya ji muryar Ashfaq ɗin a can wani lokaci. Ka kalle ni, Tarik. Idan zan iya kaucewa mutuwa saboda kai zan yi, oke? Kai kaɗai ne dalilin da ya rage min na rayuwa. Babu abin da zai same ni insha Allah. I promise. Take ya ji idanuwansa sun cika da wani irin abu mai zafin gaske. Zuciyarsa na raɗaɗi har wani zazzaɓe-zazzaɓe yake ji. Ka min alƙawari, ya haifa ka min alƙawari. In rama kake so ka yi don na karya alƙawarinmu, kar ka manta wannan hanyar. Ba na jin magana na sani. Ina buƙatar wanda zai faɗa min haka. Don Allah kar ka min haka. Kar ka min haka, ya Fak. Tarik ya ƙarasa yana kifa kanshi da gadon da Ashfaq ɗin yake. Hawaye masu ɗumi na zubo mishi. Hawayen da ya yi tunanin babu wani abu kuma da zai sake fito da su, don babu dalilin da ba su gani ba na fitowa a rayuwarsa. Bai zaci akwai sauran abin da zai fito da su ba sai yanzu. Sai da ya ga Ashfaq kwance haka. Dago kanshi yana sa hannu ya goge hawayen da suka zubo mishi. Ya yi ka tashi don Allah. Kai mun magana kawai sai ka koma baccin da kake. Ina buƙatar sanin kana ji na. Sai dai ko numfashi bai ga Ashfaq ɗin na yi ba, ballantana kuma ya nuna mishi alamar yana jin abin da yake cewa. Ya tashi daga tsugunan da yana zagayawa ya zauna akan gadon ta gefen Ashfaq ɗin. Nutsar da hankalin shi akan fuskarsa yana son ganin ko motsi ya yi. Kayan da ke jikin shi ne Tarik ɗin baya son kallo, saboda suna son su kai shi inda baya son zuwa. Shi yasa ya ƙi yawo da idanun shi a inda ya wuce fuskar shi. San bai ji turo ƙofar ba sai maganar Yasir da ya ji. Dokto ya ce zai samu sauƙi, sai dai ba yanzu zai tashi ba. Bai nuna Yasir maganar tasa kamar an ɗauke wani ƙaton dutse a zuciyarsa ba ne, bale yanda kunnuwansa suke buƙatar jin wani ya ce mishi babu abin da zai samu Ashfaq da ya wuce zuciyar shi. Asali ma ko inda yake Tarik ɗin bai kalla ba, har ya ji ya tako ya ja kujera ya zauna. Abuja. Sosai ya jingina bayan shi da kujerar motar. Inda wani ya ce ya hango mishi kasancewar rayuwar auren shi a wannan yanayi, murmushi kawai zai yi, don ya san ba abu ne mai yiwuwa ba. Yardar da ya baiwa Tasnim ba za ta taɓa barin shi amincewa ba. Zafin da zuciyarsa take yi da azababben kishi ya sa kansa ya soma ciwon da ya samu wajen zama tare da shi a wata ɗayan nan. Bai ma yi yunƙurin shan kowane magani ba, don ya san babu abin da zai mishi. Lamshe idanuwansa yana mai da numfashi. Ina son ka, ba zan iya rasa ka ba. Maganganun Tasnim suka dawo mishi, kamar yadda amsar da ya bata yake dawowa a cikin kanshi. Kar ki min ƙarya. Ita ce abu ta farko da za ta iya shiga tsakaninmu. Na fi buƙatar gaskiyarki akan soyayyarki ne. Na samu soyayya mai yawa a rayuwata, gaskiya ce take da ƙaranci. Buɗe idanuwan shi yayi babu shiri. Baya son tuno yanayin fuskarta. Baya son tuna yadda ta kalli ƙwayar idanun shi, yadda ta kalli zuciyarsa da ya buɗe mata, ta cikinsa ta yi mishi ƙarya. Ciwon da yake ji a yanzu ya ishe shi, ba sai ya ƙara wani sabo ba. Isa, mu tsaya ta KFC, zan siya wani abu. Rafi ke faɗa ma direban shi da yake jan motar. To yallaɓai. Isa ya amsa yana shan U-turn ɗin da zai kai su KFC. Suna ƙarasawa Rafi ke buɗe motar ya fito yana shiga wajen. Burger ya siya da waffles. Ledoji uku yayi. Ya biya kuɗin kenan yana ɗaukar ledojin ya ji zuciyarsa ta yi wani irin dokawa cikin yanayin da bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba. Har tsika jikin shi ya ji tana tashi. Kusanci yake ji da bai san daga ina yake ba. Da sauri ya juya, jin takun tafiya da ke ƙara jefa shi cikin yanayin da ya tsinci kanshi. Matashiyar budurwa ce da ba za ta shige shekaru 18 ba, jikinta sanye da abaya. Akwai wani abu a tattare da ita da ya kasa fahimta, musamman yadda suka haɗa ido, duk wata fara'a da ke kan fuskarta ta ɗauke. Mamaki, shakku, da wani abu da Rafiq ya kasa fahimta yana maye gurbin fara'ar. Sosai take kallon shi, zuciyar shi ta ci gaba da dokawa, ji yake kamar ya santa a wani waje. Kusancin da yake ji a tsakaninsu ya mishi wani iri. Cikin hanzari ya damƙi bakin ledojin yana fita daga wajen. Iska yake shaƙa yana jin kamar ta mishi kaɗan. Ya buɗe murfin motar shi yana shirin shiga, ya ji zuciyarsa ta sake bugawa da ƙarfin da ya fi na ɗazu. Hakan ya sa shi juyawa.
Daga babban mayafin da yake lulluɓe a jikinta ya gane mace ce, sai dai ba zai iya cewa ga yanda kalarta take ba, saboda bayanta kawai yake iya gani kamun ta shiga cikin KFC ɗin. Take zuciyar shi ta bashi umarnin da ya bi bayan matar, sai ya rintsa idanuwansa yana girgiza kanshi cikin sa rabuwa da koma menene yake ji. Da sauri ya shiga motar ya ja ya rufe. Esin da ke aiki bai hana shi kai hannu yana goge gumin da yake ji a goshinsa ba. Sosai kanshi yake a ɗaure. Abin da ya faru baƙo ne a wajen shi. Ya ce koma menene ya gefe ɗaya. Bai da lokacin shi a yanzu, musamman da ya hango gate ɗin gidan shi, ya ga Isa ya tunkari gidan. Koma me yake ji sai ya yi gefe. Sauke numfashi yayi lokacin da suka ƙarasa cikin gidan. Leda ɗaya daga cikin guda ukun ya miƙa wa Isa. Bai tsaya jin godiya da addu'o'in da yake mishi ba ya shiga cikin gidan. Da sallama ya taka babban falon, duk da bai tsammaci amsa ba, don ya san da wahala ya ga Tasnim ɗin a falo. Rabon da ya sa ta a idanunsa tun daren aurensu, sai dai yakan ji motsinta wasu lokutan. Yana son ya ji ko tana lafiya, ko ba komai zaman shi take a cikin gidan, amma zuciyar shi ba ta son ganinta. Ko kaɗan baya jin zai iya jure zama waje ɗaya da ita a yanayin da yake ji. Dining area ya ƙarasa ya ajiye leda ɗaya, ya juya da niyyar nufar sashen shi. Shuga, muryarta ta tsayar da shi cak, kamin ya jiyo kamar wanda aka yi madole. Idanuwanta ta ware a kan shi, kallonta yake, zuciyar shi na matsewa a ƙirjin shi da wani irin ciwo. Kumburin da idanuwanta suka bai hana shi ganin damuwa da ramar da ke kansu ba. Hakan bai yi komai ba sai ƙara mishi ƙuncin da yake ciki. Yana kallon ta ta ƙaraso dab da shi. Tsayin da ya mata ne sa ta ɗan ɗaga kanta ta ga fuskar shi, idanuwanta cike tab da hawaye. Na cancanci hukunci fiye da wanda kake min a yanzu. Tasnim ta faɗi tana sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata. Sannan ta kai hannunta tana tallabar kuncin shi. Sanin muna zaune a gida ɗaya, amma ganin ka na mun wahala, zuciya tana ƙuna sosai. Fuskar maza nawa hannayenta suka taɓa? Zuciyar shi ta tambaye shi. Sai kawai ya zame fuskar shi daga hannunta yana matsa baya kaɗan, dan ji yayi kamar wuta ta ɗora mishi. Fuskar ta yake kallo yana jiran zuciyarsa ta buga mishi yadda ta saba, amma sam baya jin komai game da ita a yanzu sai kyama da tarin da na sani. Bai da abin da zai ce mata, bai da kalaman da zai ɗora akan harshensa. Don haka ya juya kawai yana nufar ɓangaren shi. Tasnim ta bi bayan shi da kallo. Ba ta san me yasa ta fito da jin motsinsa ba, ba ta san me zuciyarta za ta yi ba. Hannu ta kai tana dafa kujerar da ke wajen, kamun ta samu ta zauna tana rintsa idanuwanta saboda jirin da take ji. Ba ta yi ƙoƙarin goge hawayen da suka zubo mata ba, sai tari da ta fara yi da ciwon shi yake tasowa daga ƙirjinta. Zuciyarta na mata ciwo kamar ana hura wuta. Ta sa hannu tana rufe bakinta. Tarin na sake taso mata babu ƙaƙƙautawa. Ta kai minti 5 tana yi, numfashinta har sama-sama yake, ga kanta kamar zai rabe biyu. A hankali tarin ya soma tsagaitawa. Wajen minti 15 tana hutawa kamun ta miƙe da kyar ta nufi ɗakinta. Ban ɗaki ta nufa ta kunna famfo ta wanke hannuwanta. Yau kusan wata 3 kenan tana jin ciwon ƙirji, amma tarin satin bikinta ta fara yin shi kaɗan-kaɗan. Kuma ya soma haɗawa da jini ne ran da aka ɗaura aurenta har zuwa yanzu. Kuskure bakinta ta yi, ta samu da kyar ta fito daga ban ɗakin. Ta san ko da bakinta baya so, jikinta na buƙatar abinci. Da haka ta sake fitowa daga ɗakin, ta nufi hanyar dining ɗin. Kamar ko da yaushe, leda na ajiye. Hakan yakan yi mata, in za ta ci ta ci, in ma ba za ta ci ba ta wannan fannin shi dai ya sauke wannan nauyin. Ta ɗauki leda ta sake nufar ɗakinta, hawaye yana sake zubo mata da ta tuna da yanayin ƙyamar da ta gani a fuskar Rafik ɗin. Yanda ya zame fuskarsa daga riƙon da ta yi mishi, kamar wuta ta zuba mishi. Har ta samu waje ta zauna a ɗakin, zuciyarta bata ga laifin shi ba. Ta ba shi duk wani dalili da zai ƙyamace ta. Buɗe leda da ke gabanta ta yi, ta fiddo waful ɗin, ta soma gutsira tana saka a bakinta. Ko tauna ba ta yi balle ta gane daɗin shi, sai haɗiyewa kawai take. Haka ta ci gaba da yi har sai da ta ji idan ta ƙara amai za ta yi, tukunna ta ja leda gefe tana haɗe kanta da gwiwarta. Komai baya mata daɗi. Wani irin tsana ce take mata yawo a zuciya, tsanar kanta da ta ummanta, da ta zama silar jefa ta cikin wannan bala'in. Inda za ta samu dama, da ta koma baya ta sake yin wani zaɓin. Sai dai a wasu abubuwan, rayuwa dama ɗaya kawai take baka. Wani lokaci can baya na dawo mata. To fa, abokan hira, ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum Abokiyar hira.